Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa. Sunan wannan fim ɗin Zarge kamar yadda kuka sani, to amma wannan sharhin Zarge zami kuma Zarge ne episode 11. Kar ku manta an yi na 10, yanzu na 11. A ƙarshen na 10, in ba ku manta ba, Umar ya biyo Fatima inda take tafiya zuwa ɗakin Presido, that is ɗakin Haris kenan, wanda duk wanda ya mata wannan kallon zai tunanin ta tafi ne don su yi abin iskanci. Actually ba abin da yake ta ba. So amma director da producer da duk wani mai hannu a ciki ya bar abin a rufe ta yadda shi Umar bai taɓa gane abin da ta je ba. Abin da yake nuna kawai ta je gurin shi su lalata. Wanda in ba ku manta ba, idan kuka kalla a cikin wannan za ka ga cewa ta je ne don ta yi requesting alfarma a gurin shi ya kai mata yaron ta asibiti. Ku dai tsaya ku ji me zai faru. Wato tsayuwar da Umar ya a nan gurin yana kallon Fatima tana shiga ɗakin Haris ya tabbatar masa da cewa zargin ta yake da ita da Haris suna aikata alfasha. Bari mu ga me ke faruwa a cikin ɗakin Fatima da Haris.
Ah, Fatima, lafiya a cikin daren nan?
Haris kenan, abin nema ya samu, ta zo ya taimaka mata, amma ba za ya taimaka mata ba har sai ta yi alkawarin za ta kwanta tare da shi. Wai ya zubillah. Kallon da yake mata kenan, har yanzu bai san ma wace ce Fatima ba, bai kuma san dalilin da ya sa take nan ba, sannan bai san ya da ita ba.
Ina ganin shi ba inda zan yi.
Amma dai sakamakon tana cikin takura, dole za ta amince da duk abin da ya buƙata dan kawai ya je kai mata yaron ta asibiti.
Ke ji mana da Allah. Ni fa tun nan da kika nuna ke kin bushe wani ido, ke ba za ki amince da abin da na zo da shi ba.
Amma fa abin da yake so ba zai samu ba.
Tun daga ranar na gano cewar babu wata alaƙa da za ta shiga wani ta taimako ko in taimake ki ko in miki wani abu. Kin fahimce ni? Ɗanki in ya mutu ban da asara komai a ciki.
Ɗana shi ne rayuwata ya Haris. Zan iya komai saboda shi. Na amince, don Allah ka taimaka ka kai mu asibiti.
Ok. Ni ban kai matsayin da za ki amshi buƙatata ba sai sanadiyar ɗanki. Ko? Babu damuwa, hakan ma ni ne da godiya. Je ki ɗauko shi, mu haɗu a ƙasa.
Na gode ya Haris.
Ya giya wuya, na fura ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan lamari ya bar Umar cikin tunani sosai, irin yadda yake mamaki wato Haris da Fatima har abin nasu ya kai haka, inda za su iya shiga su ware har su aikata alfasha a cikin gida.
yarinyar nan da Haris har ya girman da suke iya halasta wa juna kawunansu.
Abin bai ma Umar daɗi ba, duk da bai san me dalilin da ya sa Fatima ta je ɗakin Haris ba, amma dai darakta ya bar shi a haka domin a ci gaba da zargi. So babu komai, bari mu ga me ke faruwa a nan.
Hello Zed.
Ya kai ne Umar?
Na tashe ka daga bacci ko?
Bacci ai sai ku 'yan kasuwa. Ina jarumi zai bacci?
Idan za ka zagi ɗan kasuwa to ka yi da kanka. Saboda ai haɗamarka ne ta sa kake iya haɗa ayyuka mabambanta.
Allah ya huci zuciyarka.
Ka san har yanzu ba a ga fayil ɗin kwangilar nan ba. Ina ta ƙoƙarin neman ka a waya na kasa samun ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yaya ba a ga fayil ba? Kaga rashin ganin fayil ɗin nan fa babban matsala ne mai girma, Umar.
Matsalar sai dai a hana mu kwangilar baki ɗaya. Da kuma a ɗauke mu a matsayin ƙananan mutane wanda dama can ba su cancanci a ba su kwangilar ba.
Gaskiya Umar, ka sake duba inda aka aje fayil ɗin nan. Allah dai ya sa baka sa hannu ba, baka yi signature ba.
Ban saka ba.
Gobe zan zo, insha Allah.
To Allah ya kai mu.
To. Yaya?
Na lallaɓa yaya Haris da kyar ya ce zai kai mu asibiti.
To alhamdulillah. To, ngoshi ngoshi. Ngoshi mu tafi.
Nan Gwaggo ce da Fatima suke shirin kai
To kukan na meye kuma?
Umar asibiti domin
Ki daina kukan nan mana.
Ba na so in rasa yaron nan.
a je a duba shi. Tunda har Haris ya amince bisa wancan sharaɗi cewa idan aka je asibiti aka dawo za a zo A ba shi labari.
Ba za ki rasa shi ban Allah da zai ji sauƙi. Allah ya da ba abin da zai same shi. Maza gara mu kama hanya mu tafi kai ya ta jiran mu, kin ji? Mu tafi.
Gashi nan sun taho asibiti, daga nan kuma za mu ga abin da zai faru. Da Allah ku kasance tare da mu Kuma ku danna mana ƙararrawa, ku danna subscribe. Sannan idan kuna buƙatar wannan fim complete ba tare da wannan maganar da nake a ciki ba, kuna iya zuwa Mira, tashar su ta Mira TV da ke YouTube. Wannan fim ɗin yana can complete yanda kuke son shi, da talloli da komai da komai a ciki. Duk da mu a cikin nan babu talla, amma dai can za ku kalle shi da tallolin shi da komai. Mu sha kallo lafiya.
Fatima.
Na'am.
Fatima, ya kamata a ce zuwa yanzu wannan damuwa ta fita daga cikin zuciyarki ko?
Nan wurin bayan an dawo asibiti ne inda Fatima ta wuce da ɗanta Haris kuma ya taho, inda daga ƙarshe ya tsaida Fatima domin ya bi ba'asin alƙawarin da aka yi masa da kuma
Kin ji? To ki kwantar da hankalinki, kin ji? Insha Allah duk irin waɗannan abubuwan za a riƙa kula da su, kin ji?
To.
Da wannan.
yana mata hannunka mai sanda. So amma rashin sa'ad da ake yi a nan da Umar yake riskar suna wannan zance har take mishi alƙawarin cewa za ta zo.
Likitan ya tabbatar min da cewa malaria ce take damun yaron. Ya kamata a ce akwai maganin sauro ki riƙa fesa, sannan ku riƙa ɗaura maganin a gidan sauro, kin ji?
So kaga
Insha Allah.
Saboda bai kamata a ce ƙaramin yaro kamar wannan ba ana barin sa sauro yana cizon shi.
kenan shi Umar ya ƙara shiga duhu akan zargin da yake wa Haris da Fatima.
Na gode yaya Haris.
Bai san cewa Fatima ita kuma ba
Ah,
Allah ya saka da alheri.
haka take ba.
ba komai.
Amma dai mu kalla mu ga ya za su kasance.
Godiya me kike min?
Dole na gode maka saboda kai kaɗai ne kake jin tausayin mu. Kai ne ka jiɓinci al'amurana da na yarona.
A kar ki damu, wannan ba wani abin godiya ba ne, na yi abin da ya dace ne, kin ji? Kuma ai ɗa na kowa ne, ya kamata ka kula da shi.
Duk da haka dai, ai ya kamata na yi maka godiya.
Ba ki da damuwa.
To na gode, sai da safe.
Sai da safe. Fatima,
Na'am.
kar ki manta da alƙawarin mu, kin ji?
Kar ka damu insha Allah.
A wannan gidan namu mai zuwa na gaba, nan Umar ne tare da ma'aikatansa gaba ɗaya da su Maryam da sauransu da Saminu da sauran ma'aikata, inda ake ta cige inda fayil yake, wanda rashin wannan fayil ɗin zai iya sa kamfanin ya asarar maƙudan kuɗaɗe tare da kwangilar da aka yi masa alƙawari.
Na fayil ɗin nan yake? A cikin kuwa ya shiga ofis ɗin Maryam Sambo ya ɗauki fayil?
Hasali dai in ba ku manta ba, kun duk wanda ke kallo kuma ya kalli fim ɗin nan zai tabbatar da inda ga fayil ɗin da yake.
An kai da sakacin Maryam Samba ne.
Fayil yana gurin shi, amma saboda munafunci da ƙiyayya da yake wa Maryam, so yake ƙala mata laifin don ya sa a kore ta.
Ba mamaki ita ce ta ɗauka ta je wani wurin ta manta da shi a wani wurin.
Anyway, mu sha kallo lafiya domin nan gurin yana burge ni. Na san kuma za ku ji daɗin wannan scene ɗin.
A duba min CCTV. Duba a ga ko Maryam Sambo ta fita da fayil ɗin.
Ranka ya daɗe, bayan an duba ba a gani ba, ni da kaina na shiga na duba CCTV kamera, amma a daidai lokacin da abin ya faru an ɗauke wuta.
Tabbas an ɗauke wuta, saboda da zan tafi gida an ɗauke.
Injiniya,
Yallaɓai,
me ya samu wuta?
tabbas an ɗauke wuta. Kuma janareton ya samu matsala. Ban gano kanshi ba har sai bayan sallar isha'i.
A cikin kamfanin nan aka ɗauki fayil ɗin nan. Kuma duk wanda ya ɗauka daga cikin ku ya je ajiya inda ya ɗauka. Ku fita ku bani wuri.
Munafikin ya tsaya yana ƙoƙarin ya ƙirƙiri laifi ya ɗora wa Maryam Sambo, wanda daga ƙarshe oga ya ramfo shi
An kai da
Ya dai?
yake masa korar kare.
Wannan kamfanin namu, we have a lot of enemies.
Bari ku gani.
Kuma duk sai Maryam Sambo ita ne take mu'amala da su, ita ta san su. Ranka da shi is a liability now. Wallahi, he left to me, ni da ban gamsu da aikinta ba. A sallame ta daga aiki, a employing ɗin wata ta hau kan kujerarta. Saboda sa in ba haka ba, ta yaya babban file kamar wannan a ce ta yi sakaci da shi?
Maryam Sambo ba za ta ɗauki fayil ɗin nan da kankan ba. Idan ma akwai maƙiyi a kamfanina, to wani ne daban, ba Maryam Sambo ba. Kuma, ko ma wane ne yake ƙarƙashin wannan abin, bari na faɗa maka, na yi alƙawarin ranar jin kunyarsa yana nan kusa. Ka fice min daga ofis.
A fito lafiya ranka. Barka dai.
Immediately bayan fitar Alhaji Saminu, sai abokin Umar ya shigo wanda yake da wayo sosai, he's very smart. Babban makusancin Umar ne, inda suke tattaunawa akan matsalar da ke faruwa a kamfanin nan da kuma satar fayil da aka yi. So bari dai ku ji me ke faruwa tsakaninsu.
Umar, yaya an gani?
Ba gani ba, ban da tabbacin ma za a ga wannan fayil.
Amma ta yaya za a sace fayil a kamfani? Ina CCTV?
Ɓarawon da ya sata nan yana da matuƙar wayo, saboda ya kashe wutan kamfanin gabaki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya ko ba Alhaji Saminu nan ne ya saci wannan fayil ɗin ba kuwa? Saboda na ga yadda ke mugun kallon ka nan.
Zai iya yiwuwa ko haushin gwasaleshin da na yi yake ji. Zai iya yiwuwa.
A kan me?
Cewa yake wai Maryam Sambo ita ta ɗauki fayil ɗin nan ta fita da shi.
Ƙarya yake. Kawai yana jin haushinta ne saboda tana aikinta na gaskiya.
Zayad, mun yi asarar kwangilar nan kawai.
Kar ka damu. Zan yi tunanin mafita a kai.
A wannan scene ɗin na gaba za ku ga Alhaji ne da Hajiya Cinye Dala suke tattaunawa akan ya za a yi Umar ya ƙara aure, tunda lokaci ya yi da ya kamata a ce ya ƙara yin wani auren. So amma dai Hajiya ba ta ba da goyon baya.
Wallahi gaskiya Allah ya saka miki da
Ba ta buƙatar ya Domin ya gaji,
Amin summa amin, Alhaji.
Yawwa.
kada ɗan ya gaji dukiyar Umar.
Wallahi tunani nake akan
so samu ne Umar ba zai wuce gobe ba.
Na me nake?
Domin tana da mission na cewa dole sai ta sani ba.
Ina ganin lokaci yayi ne da ya kamata a samo mishi mata
Da haka yana ba ta shawara akan yadda za a yi Umar ya ƙara yin aure. So amma dai ba ta buƙata, sannan ba ta goyi baya ba.
Wanda zai iya ɗebe mar kaɗaici da kewa, musamman idan ya dawo daga aiki. Duba, babu kowa fa a ɓangaren shi.
Gaskiya Alhaji ya yi wuri a bijiro mishi da magana aure yanzu.
Saboda me?
Duba da yanayin rashin da ya yi. Ya yi wuri a yi mishi maganan aure, zai kalle mu a matsayin marasa adalci.
Mata kenan. Wallahi kuna da wani irin tunani. Me ya aibin a mishi maganan mace da zai aura? Duba, ki sani fa Umar ba yaro ne kankani ba. Sa'an nan kuma ita Nafisa ta riga ta rasu, ba za ta dawo ba. Za mu zauna ne mu zuba mai ido yana cikin irin wannan rayuwar, ba mace ba mata? Haba. Wannan bai yi kama da abin da hankali zai ɗauka ba sam. Saman mishi mata ya aura shi ne abin da ya fi wanda yake zai ɗebe mai damuwan da yake ciki. Fakat.
Ban shirya ganin Umar da mata ba a yanzu. Ko in haɗa shi da Surayya ne su yi aure, ta yadda burinmu zai cika. Surayya. Tabbas, Surayya ba ta saka wa Umar guban da na bata ba. Yarinyar nan ni za ta raina wa hankali? Ya tabbata son Umar take yi. Shi yasa ta canja aikina.
Hajiya, tunanin me kike?
Babu komai, Alhaji. Ina neman wata alfarma.
Wace alfarma kenan?
Mutuwar Nafisa ba ƙaramin al'amari ba ne mai girma. Abu guda biyu ya rasa a lokaci ɗaya. Cikinta
Da ita kanta. Sai nake ganin idan aka bijiro mishi da maganan aure yanzu, sai ya ɗauka ba mu damu da damuwar da yake ciki ba. Don Allah Alhaji, ka yi haƙuri zuwa wani lokaci.
A scene ɗin gaba za ku tarar da Surayya ta shigo ɗakinta take tattaunawa da zuciyarta kalar son da take Umar da kuma shirin da Hajiya take yi.
Babu shakka, Umar namijin duniya ne. A ce duk ƙarfin guban da aka zuba mai, da ya ci, da ya sha, babu abin da ya same shi?
A kusan in ce dai babbar ƙawar Hajiya, abokiyar shawarar Hajiya, wanda Hajiya ta yi kuskure ba ta sani ba.
Kai, babu shakka zan yi iyayina wajen ganin na aure shi.
Yanzu alwashin da take ɗauka cewa ta ga bayan Hajiya da danginta gaba ɗaya akan Umar.
Daga nan kuma in ƙarasa ƙarshen aikina wajen tura Hajiya da iyalanta inda ba a dawowa.
Don haka ba za ta taɓa bari Hajiya ta samu nasarar kashe Umar ba. Tana cikin maganan nan ne Hajiya ta shigo ta riske ta. So amma abin da ya faru a nan abin ban mamaki ne.
Gaskiya shi ɗin mijin aure ne.
Don haka ku tsaya ku gani me ke faruwa.
Irinsu ne ba su da yawa a cikin duniyan da muke rayuwa a cikinta. Wallahi ban san wace ce Surayya ba.
Me yasa baki zuba wa Umar guban da na baki ba?
Ban gane ba, Hajiya.
Ke ɗin ya kamata ki gane.
Ban fahimci maganan ki ba, shi yasa nake tambayan ki.
Ba shakka kin canja mishi miya ko kuma baki zuba ba. Ni za ki ci amana, Surayya? Haris ya daɗe yana haska min zuciyarki. Amma na ritsa ido na da gangan.
Me yasa kike zargin zan iya aikata miki haka? Me yasa kike zargin zan iya kware miki baya?
A shashashen tunaninki da ƙuruciyarki na son auren shi saboda kina son kare shi daga mutuwa.
A'a Hajiya. Duk son kasancewa matar Yaya Umar da ake zargina da shi, wallahi ba zan taɓa cin amananki ba a kan shi. Son da nake mai, wallahi bai kai son da zai rufa min ido na ci amananki a kan shi ba.
Daga yau, ki fidda shi daga ranki.
Daman wallahi babu shi a raina, Hajiya.
Ƙarya kike, Surayya. Umar ba zai ƙara aure ba. Har abada, har ƙarshen rayuwarsa. Kuma ni ma a yanzu ina iya karantar zuciyarki. Don haka, daga yau sai mu fara lissafa mishi ranar mutuwarsa.
Duk yanda kike so haka za a dama, Hajiya ta.
A nan wurin kuma Sofi ce 'yar gidar ƙawar Hajiya inda take kira mai aikin su take miƙa mata
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Tani.
sabulu wai ta je ta yi wanka ta canza kaya.
Na'am.
Dama neman ki nake yi.
Wulaƙanci dai iya wulaƙanci, bari ku ga abin da ke faruwa.
Ga wannan, ki je ki wanka a wanke jiki. Sai a zo a wanke bayan gida.
Ranke daɗe, yanzu na fito ba daga wanka.
So? Ki je ki wanka sosai a canza kaya don Allah Tani. Na gaji da ganin ki da wannan uniform ɗin naki.
To.
Hajiya, waya kike yi ne?
Nan Surayya ce ta zo gurin Hajiya take tambayar ta waya take ne.
Ni da Alhaji Saminu yau ya faranta min rai.
Tana murna Hajiya take ba ta labarin cewa ɗauke fayil ya yi matuƙar tasiri domin ya ja Umar asara sosai a kamfani.
Ashe ɗauke fayil ɗin nan ba ƙaramin asara ba ce ga Umar. Duk da na so asarar tasa, so lokacin yana cikin ruɗani.
Ikon Allah. Mutumin da ke son ka shi kake ƙi. Bari dai mu ji me suke tattaunawa a nan.
Hajiya, ga inda ya kamata a ce mun mai da hankali. Saboda yanzu maganganun Fatima Haris kawai yake ji. Duk gaba ɗaya ya gama susucewa ya koma kanta. Ƙazamin banza mai ɗauke da ɗan shege.
Haris ɗin?
Shi ɗin. Da idanuwa na haka nake ganin shi.
Yanda yake lilliƙewa Fatima tun lokacin da Sophie ta kore shi.
Lalle ko ba za a yi wannan abun kunya a cikin gidan nan ba. Yanzu nan zan wa tufka hanci.
Ta yaya kenan?
Hajara zan kira. Ta turo min Ilham ta dawo gidan da zama.
Gaskiya abin da ya kamata mu yi kenan. Amma anya ta gama makaranta?
Bari in kira in ji.
Okay.
Hello Hajara.
Na'am, Hajiya, Allah ya ƙara miki lafiya.
Dama Ilham nake so ki turo min ita ta dawo gidan nan da zama in har ta kammala makaranta.
Eh, ta gama makaranta.
Saboda ina so su daidaita kansu da Haris.
Kin san sha'ani na duniya, ba na son wani abu ya sami yarinyar nan. Shi yasa kika ga ina kaffa kaffa da ita a kusa da ni. Amma in babu damuwa sai na turo ta.
Insha Allah baki da matsala da ni. Saboda idan ta zo ma suka daidaita kansu, ai ba dawowa za ta yi ba.
Gaskiya ni Hajiya, ba wai ba na son turo miki ita ba ne, kin san wannan rayuwar.
Dan Allah ba na son wasu maganganu, ki turo min ita kawai.
Babu damuwa Hajiya.
Ga wannan sai ka ba
Aikin kamfani yana ta tafiya ana ta hada-hada duk da cewa kowa ya sani an yi asara mai girma sakamakon rashin ganin wannan fayil ɗin. Amma dai koma ya ne za ku ga me ke faruwa. Waye behind wannan issues ɗin? Wane ne dalilin da ya sa duk da mai kallo ya sani, amma dai da ni da ku mu ga me ke faruwa a nan.
Ka ce masa ba zan sa hannu a wannan ba. Ka ce ya zo ya ƙarin bayani a kai. Gashi. Sani, ka ce wa Manir su yi submitting ɗin wannan list ɗin a yau.
Ok sir. Tashi lafiya.
Fatima, Ina ganin wannan dangantakarki da Haris yana daɗa
Na'am Gogo.
A wannan sun ɗin za ku ga Goggo ce take ta ƙara daddaga ma Fatima faɗa akan ta kula da kanta kuma cire idonta akan abin da ke faruwa a cikin gidan nan.
ƙarfafa. To ina so in miki wani sharhi. Ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki.
Duk da Fatima ta fara karantar abin da ke faruwa a gidan nan, amma Hajiya sakamakon daɗewar da ta yi ta fi ta sanin me ke faruwa a gidan.
Kullum ina so kafin ki aiwatar da komai ki dinga tuna cewa wace ce ke, daga ina kike, waye ‘yan uwanki, waye danginki, daga ina kika zo
Tana ƙara jaddada mata ta kula da kanta kuma kar ta sake ta sake sa baki akan abin da bai shafe ta ba. Take ta mata faɗa. So bayan ta gama ne Umar yake haɗuwa da abokinsa suke magana akan abin da ke faruwa tsakanin Haris da ita kanta Fatima.
tukun. Sannan kuma menene matsayinki a cikin gidan nan?
So amma dai daga nan har zuwa wannan scene ɗin ina so mu tsaya ni da ku mu sha kallo mu ga abin da ke faruwa.
Kina fahimta ta?
Ina fahimtar ki Gogo, kuma ina mai tabbatar miki ba zan baki kunya ba. Ba zan karya muku yardar da kuka yi a kaina ba, ba zan taɓa saka ku Allah wadai ba. Gogo, abubuwa da yawa suna saka ni kwankwanto akan halayyar Haris da kuke faɗa a gidan nan. Saboda ni ganau ce ba jiyau ba. Duk da akwai abubuwan da suke faruwa tsakanin Hajiya da Surayya, ji nake kamar na gudu na bar gidan nan.
Wato ina ruwanki? Na gaya miki ki ɗauke idonki daga kan abin da duk bai shafe ki ba. Me ya miki zafi da su? Ko kin fi ni sanin gidan nan ne da mutanen gidan da abin da duk yake faruwa a gidan? Hmm? Yaushe kika zo? Ai tun da kika duba kika ga cewa na ɗauke hankalina daga kan abin gidan nan, ki san cewa na fi ki sanin abin da yake faruwa, masifar cikin gidan nan na fi ki sanin abin da yake faruwa a kansa.
Gogo, zan ɗauki yarona na gudu daga gidan nan saboda tsiratar da rayuwar shi.
Haba, Fatima, lalle ƙuruciya na damun ki. Ke da kika baro danginki da kowa nasa a kan ɗanki kuma ki ce zaki gudu, ina zaki je? Kina da inda ya fi nan ne? Allah da ya rufa miki asiri kika samu gurin zama, me zai sa ki sa rayuwarki cikin hatsari kuma?
Ba na so wani abu ya same shi ne Gogo. Idan har wani abu ya sami yaron nan ba zan taɓa yafe wa kaina ba.
Ba abin da zai same shi ma. To a tunanina idan kika bar gidan nan kina da wani gurin ki zuwa ne? Abin da nake so in gaya miki, ki rufa kanki asiri ki cire kanki daga Fatima daga cikin damuwar gidan nan. Dan Allah ne mai komai, bawa ba zai iya ba sai abin da Ubangiji ya yi. Ki yi haƙuri. Wato.
Babu yadda ban yi da mutanen nan ba, suka nuna min cewa ai sun gaji da mu'amala da mu saboda muna da masu da al'amuran su baya. Saboda haka kawai za su haƙura da hulɗa da mu.
Babu matsala. Duk abin da kaka ga mun rasa, ai ba rabon mu ba ne. Fayil dai an riga an rasa shi, amma insha Allah zan dawo da kwangilar nan.
Umar, me ke damun ka? Dan na ga fuskanka ya canza, akwai damuwa tare da kai.
Me ka gani?
Duk wanda ya san ka ya kalle ka ya san akwai damuwa tare da kai.
Haris.
Me ya faru da shi? Wani abu ne ya faru da shi mara kyau?
A ba komai. Sai idan na rasa ka a duniyar nan, ba ni da wani ɗan uwa da zan iya nuna shi ma duniya a matsayin jinina.
Ya za mu yi da ƙaddaran Allah? Duk abin da Allah ya daidai ne a rayuwarmu.
Haris ba zai taɓa hankali ba. Ba na jin daɗi idan Alhaji yana so aiwatar da wani abu. Baya iyawa sai dai ya sa ni in yi. Haris bai da kowane amfani a gidan nan.
What?
Ka san bayan duk rashin jin da yake a waje, har cikin ɗakinsa, har cikin gidan ne yake kawo mai aiki, cikin dare.
What? To ai sai na ga kaman ba 'yar aiki a gidan nan. Ta hakan zai faru?
Akwai 'yar aiki sabuwa ce, amma ta ɗan kwana 2 a gidan. Duk sanda zan ganta sai dai ganta tare da Haris.
Subhanallah.
Jiya da tsakiyar dare nake ganin ta tana wucewa ɗakinsa. Ba tsoron Allah, ba kunya, ba komai. Kai.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ganin nake zan sa a kore yariyar nan.
A'a, kawai abin da ya fi dacewa shine kawai ka sa a masa aure.
A nan gurin Fatima ce ke yin wanki inda Haris yake zuwa har ya bata tsoro. Daga nan kuma suke ta magana a inda take mashi alƙawari cewa za ta zo. A nan gurin ma a gogon naka Umar ya ƙara riskarsu suna wannan cece kuce, wanda hakan ya ƙara sa shi cikin zargi sosai. Bari dai ku ga me ke faruwa.
Hajiya Fatima, ya gari? Kina skola ne? In ji Hausa suka ce su kola. Ya labari, ya ina ɗana?
Kai. Ya Haris, wallahi ka bani tsoro.
Hana baki tsoro?
Wallahi na ji tsoro.
Wato ki haƙuri, ba zan ƙara baki tsoro.
In ka ƙara kuma fa?
Na ƙara? A hukunta ni, kuma hukunci mai tsanani. Ai ni na faɗa da baki na. To ya labari?
Yana can ya ji sauƙi kamar ma bai taɓa yin ciwo ba.
Dama ai na faɗa miki, na ce ki kwantar da hankalinki. Yaron nan zai ji sauƙi, amma duk kin bikin gunzuma kanki. Tunda ya sauƙi ai shikenan yanzu, alhamdulillah. Ko? To yanzu dai kina ji na? Ya ina magana mu ta kwana ne?
Wace magana?
Kamar ya wace magana? Magana sai na tsaya na miki dogon turanci ne?
Ka je, zan zo, na shirya zan zo.
Eh, to ai yanzu ne ya kamata a ce mun tafi ɗakin saboda Hajiya ba ta nan, kin gane, kuma ba kowa a wurin. Ki zo mu tafi kawai.
Na ce maka zan zo.
A'a, ni yanzu nake so ki zo mu tafi da Allah, ba kowa. Mu tafi da Allah, shige mu tafi.
Kai!
Daga ƙarshe dai Umar ya kasa jurewa, shine ya je gurin ya riske su.
Wai me yake damun ka?
Fatima ta ruga.
Kai ko kunyar aika fasa ba ka Da tsakar ranar nan.
masa faɗa, wanda daga ƙarshe dai Ya gabza masa mari, sannan ya masa wannan Daga nan sai Haris ya wannan yana zuwa.
Haba Haris. Wani irin hauka ne wannan
Gaskiya ni ya Umar, ni fa gaskiya ka daina shiga harka. Kawai kai rayuwar ka, ni in yi tawa. Tunda an ware ni a gidan nan, so kamar ni in yi rayuwa ta, ni ba wani, ni fa kaina fa, ni fa ba wanda ya sa na abin da zuciya ta fa take so, gaskiya ba zai yi ba wallahi.
Daga baya kai, bari dai ku gani.
Ina magana kana magana? Idan ka kuskura ka ƙara furta wani magana, kai ka san abin da zan ma. Iska kawai.
Ni za a rena wa hankali? Saboda me za a rena mun?
Haris kenan Ya zo ya faɗa wa Hajiya abin da ya faru tsakanin shi da Umar.
Haris, me ya faru?
Kawai wannan Umar din haka kawai, haka kawai wai yanka min mari dan ya girme ni haifa ta yi ne.
Wanda da ƙarshe Hajiya ta tashi ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai dai daga ƙarshe Umar ya shigo ya riske ta tana yin abubuwan, amma bai gaskata ba.
Mene? Mari? Uban waye ce ya dake ka?
Sai ta koma ba shi haƙuri tana yaba ma abin da Umar ya ma Harisu.
Shi uban waye da ke shi? Haihuwar ka ya ko renanka? To wallahi ba zan yarda ya kassara min yaro ba.
Bari dai ku ji.
Dan ya ga an ba shi daman ya yi abin da ya ga dama, shi ne yake so ya tsallake makaɗi da rawa?
Wallahi hajiya, ba zan ƙara bari ya min irin wannan cin mutuncin ba. Idan zan da ya ƙara min irin wannan cin mutuncin, Allah sai na masa abin da bai taɓa zato ba a rayuwarsa wallahi. Kawai kawai shi kenan mai da ni ƙaramin yaro, kawai a riƙa mari na kamar wani yaro dan aike ne ne.
Idan kai haka, ka yi min daidai. Wannan ne ya nuna cewa kai jinina ne, ɗana ne, kuma nono na ka sha. Don haka kada ka yadda kai sanya ya dinga taka ka. Ai wannan hukuncin da ya maka ya yi min daidai, mutumin banza kawai. Umar, ɗan albarka ka shigo?
Hajiya. Eh.
Yanzu nan wannan sakaran ƙanin naka ya zo yake ta yin hucin banza da wofi akan wai ka da ke shi. Ai ni hukuncin ya yi min daidai, nan gaba ma in yi kamar dukan tsiya.
Wannan haka ne Hajiya.
Wannan hukuncin da kawai Haris ya yi daidai, wannan shi ya tabbatar min da cewa ko bayan raina za ka iya riƙe ƙaninka. Ba za ka zuba ido kana ji kana gani rayuwarsa ta tagayyara ba. Ina alfahari da kai, magajin wannan gida. Ni na sani ba zan taɓa kukan kowane abu ba matuƙar kana nan a nan gidan.
Ba komai Hajiya. Amma idan ya ci gaba da nuna min irin wannan ɗanyen kan, sai na ladabtar da shi.
Ka yi haƙuri Umar, ka san halin ƙanin naka. Zan sake ja mishi kunne idan ya dawo.
So daga nan kuma za ku ga wata ta buɗe ƙyaure ta shigo, wacce ɗiya ce a gurin ƙanwar Hajiyar, wanda ake so a haɗa ta da Umar, aka kawo ta su sasanta a junansu domin Hajiya ta bi ta ƙarƙashinta don ta cutar da Umar. Zuwan ta kenan inda Surayya ta zo ta
Oyoyo.
Kin zo lafiya?
karɓe ta, ta je ta bata gurin zama su kasance, dama sun san juna already.
Anti Surayya kenan. Abin da ba kya zuwa kuma ba kwa damuwa da ni.
Wanda purpose ɗin kawo ta shine don ta kasance tare da Umar, ta taimaka wurin cimma burin Hajiya akan Umar.
Haba ƙanwata, yanzu gashi mun dawo inuwa ɗaya da ke, ya kike haka ne?
Na tabbatar da Surayya ba za ta damu ba.
Kawai dai ba zumunci ne.
Yanzu ki yi haƙuri ki taho mu shiga, Hajiya tana nan tana jiran ki, mun miki girki kala kala sai wanda kika zaɓa. Taho, miƙo min jakarki.
Gashi.
Oya, let's go. Za ki ban labari kala kala.
Dan Allah Fatima, ki yi abin da yake gabanki. Duk abin da kika san babu ke a ciki, dan Allah ki tsoma min baki a ciki. Dan Allah.
Gwaggo kenan inda take tawa Fatima faɗa domin ta cire idonta akan abin da ya shafi rayuwar gidan nan, inda a cikin haka ne Umar kwatsam ya zo ya daddaga mata wani a gaban Gwaggo, wanda daga nan Gwaggo ma tura ta inda aka fara aka tsaya.
Ki yi abin da yake gabanki. Ki daina sa bakinki a abin da baki da ruwa a ciki. Dan Allah dan Annabi Fatima. Wai ke ta ina kike jin maganan nan ne? Kullum magana ɗaya ta ki ƙarewa? Haba.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ranka daɗe.
Sannu Goggo.
Yawwa. Ranka daɗe, ba kake da buƙata da ka kira ni sai in zo ai.
Ah. Goggo.
Na'am.
Ya kamata ki fara wa 'yar nan taki faɗa.
To.
Ki dinga ja mata kunne, ba na son shashanci.
To.
Idan ita ba ta ganin mutuncin kanta, ni ba zan ci gaba da ɗaukan abubuwan da take a gidan nan ba.
Ka yi haƙuri to. Allah yadda za a yi mata.
Goggo, saboda ke aka kawo ta gidan nan.
Haka ne.
Saboda ke aka bata wurin zama.
Haka ne.
Amma tana amfani da wannan damar ta fake da ke tana aikata wasu irin abubuwa bisa son ranta. Idan fa ta ci gaba da aikata wani abun, za ta tafi ta bar gidan nan.
Ai haƙuri. Ba za ta sake ba. Allah yadda zan mata magana. Kai haƙuri babana, ai haƙuri ubana. Ai haƙuri. Ba za ta sake ba. Allah ya yarda.
Shikenan.
Fatima. Kai, ni ka na ga ta kaina. Yanzu duk abin da nake gaya miki Fatima ba ki aji. Ya shiga tana ya fita. Taɓija. To idan baki hankali ba, Allah ko zaki bar gidan nan. Kin ji dai abin da ya faɗa. Wato ke so kike ki sanadin da zaki bar gidan nan? Kin zauna asirinki a rufe? Ta
Ki haƙuri Gwaggo, ba zan sake ba.
Ta lalata ta.
Yi haƙuri gwaggo, ba zan sake ba. Yi haƙuri gwaggo, ba zan sake ba. Kuma daga kin tashi sai ki ƙara fiye da wanda ma kika zo kika yi. Haba. Aka kore kin aiki ga inda zaki shiga kuma. Duk kawaicinsa sai da kika sa ya shigo ya kawo min ƙara.
Wannan Alhaji kenan, baban Umar, inda ya zo yake ta neman fayil ɗin da aje bai gan shi ba domin ya danƙa wa Umar shi ya je a cigaba da processing kwangila, ba tare da sanin cewa mai hannun ɓera ta ɗauke, ma'ana Hajiya kenan, Hajiya cinye dala. Ta zo ta sace fayil ɗin. Ƙarshe dai baban Umar bai gan shi ba, sannan kuma Umar ɗin ma ya san yanzu fayil ɗin babu shi. Amma dai za ku sha mamakin abin da zai faru a gaba. Sai ku kalla ku gani. Wannan Hajiya kenan bayan ta sato fayil ɗin daga ɗakin Alhaji, ta fito tana cikin tafiya tana dubawa cike da murna. Kwatsam sai ga Umar suka cibis. Wannan ne Umar yake fara gane wani abin da bai sani ba. Fayil ɗin da ake ta nema yanzu gashi nan ya gan shi a hannun Hajiya. Jinin jikinta ya sha domin Umar ya fara gano wace ce ita. Tun daga kallon da yake mata ma za ka gane ya san cewa me aka dosa. Kuma fayil ɗin da suke gani ma shi ne a hannun Hajiya. Kuma Hajiya ta san ana neman fayil ɗin, amma yanzu gashi ta kwato shi. Ƙarshen wannan episode ɗin kenan. Ku saurare mu a kashi na gaba.